Ci gaba da jin amon bama-bamai da ƙarar bindigogi har wayewar gari a Khartoum, babban birnin Sudan, duk kuwa da sanarwar tsagaita wuta da dukkan ɓangarorin soji da ke yaƙi da juna suka yi shelar cimmawa. Shaidu sun rawaito an ɗan samu sauƙin faɗa a kan tituna a wasu sassan birnin a ranar Sallah ta farko, to amma fa sojin gwamnati sun zargi dakarun RSF da karya yarjejeniyar tsagaita wutar ta hanyar zuba ruwan bama-bamai a kan filin jirgin ƙasar da kuma fadar gwamnati. Ƙasashen duniya da dama na duba yiwuwar kwaso 'ya'yansu daga Sudan, to amma abu ne mai matuƙar wahala da kuma haɗari ganin hali da ake ciki a ƙasar. Ya zuwa yanzu sama da mutum 400 ne suka mutu tun fara yaƙin mako ɗaya da ya gabata. Kotun Kolin Amurka ta bai wa mata dama su ci gaba da amfani da ƙwayar zubar da ciki har zuwa lokacin da za ta ci gaba da sauraron ƙara da aka shigar a gabanta na hana amfani da ƙwayar. Wannan hukuncin na wucin gadi dai ya dakatar da hukuncin da wata ƙaramar kotu ta yanke na haramta ƙwayar ta mifepristone. Ana amfani da ita ne wajen zubar da ciki da wato ba a fi makonni 10 da ɗaukansa ba. Shugaba Biden dai ya yi maraba da wannan matakin na kotu tare da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yaƙi da duk wani abu da zai shafi lafiyar mata. Masu fafutukar adawa da zubar da ciki dai a Amurka sun yi ta nanata buƙatar haramta amfani da ƙwayar maganin. Tsohon shugaban ƙasar Peru Alejandro Toledo ya miƙa kansa ga hukumomin Amurka domin mayar da shi gida, inda yake fuskantar tuhume-tuhumen cin hanci. Ana sa ran za a mayar da Mr. Toledo cikin kwanaki 2 zuwa 3. Lauyoyinsa sun gaza samun nasarar hana shi komawa ƙasar, inda suka ce 'yanci kuma rayuwarsa za su kasance cikin hatsari idan har ya koma Peru ɗin.
$25 million. That's the sum Mr. Toledo is
Wakiliyar BBC ta ce ana zargin Mr. Toledo da karɓar cin hanci dala miliyan 25 daga wani kamfanin gine-gine na Brazil, wato Odebrecht, a wani yunƙuri na taimakawa kamfanin ya samu kwangilolin da gwamnati take bayarwa. Za dai a yi wato za dai a iya wato za a iya ɗaure Mr. Toledo, wanda ya shugabanci ƙasar Peru daga shekarar 2001 zuwa 2006 har na tsawon shekaru 25 idan aka same shi da laifi. Ko da yake ya ci gaba da musanta dukkan zarge-zarge da ake masa. Hukumomi a ƙasar Argentina sun tabbatar da mutuwar mutane 45 sakamakon kamuwa da ƙwayar cutar dengue. Akwai wasu kuma sama da 65,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar, wacce ke yaɗuwa a sanadiyar cizon sauro daga farkon shekarar nan zuwa yanzu. Wannan alƙaluman sun fito ne jim kaɗan bayan ministan lafiyar ƙasar ya tabbatar da cewa cutar na raguwa. Ministan dai ya ce nan ba da jimawa ba ne dengue za ta kau a ƙasar Argentina. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC. Wata kotu a babban birnin Faransa Paris ta samu wani farfesa ɗan ƙasar Lebanon da Canada da laifin tada bam da ya hallaka mutum huɗu a watan Oktoban shekarar 1980 a wurin wani taron addini a Paris ɗin. An yi wa Hassan Diab, wanda a halin yanzu yake da shekaru 69, shari'a ne a bayan idonsa bayan ya ƙi komawa Faransa daga Canada. Baya ga mutane huɗu da suka mutu ɗin dai, wasu kusan 40 sun ji rauni yayin da wani bam ya tashi a filin taron addini na Rue Copernic a Paris. Harin shine irinsa na farko kan wajen bautar Yahudawa a Faransa tun bayan yaƙin duniya na biyu. Yanzu dai ya rage ga Canada ta miƙa shi wato ga Faransa, inda zai fuskanci ɗaurin rai da rai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na BBC. Sudan. Wato duk da sanarwar tsagaita wuta da dakarun ƙungiyar Rapid Support Forces da ke yaƙi da sojin ƙasar suka yi, har yanzu ana ci gaba da gwabza faɗa tsakanin ɓangarorin biyu. Ana jin ƙarar bindigogi da fashewar bama-bamai a faɗin babban birnin ƙasar Khartoum, kuma sojojin sun fantsama sassan birnin a ƙasa a karon farko tun bayan ɓarkewar rikicin mako ɗaya da ya wuce. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu faɗan ya yi sanadiyar mutuwar mutum sama da 400. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Duk da kiran da aka yi na tsagaita wuta domin bikin sallar Idi da kuma sanarwar da dakarun ƙungiyar Rapid Support Forces suka yi ta dakatar da buɗe wuta, yanzu dai faɗan ya shiga wani mataki na ba ta kashi a kwararo-kwararo tsakanin mayaƙan ƙungiyar ta RSF da sojojin Sudan ɗin, waɗanda su ma suka sanar da dakatar da buɗe wuta a baya. Ana jin aman bindigogi da ruwan bama-bamai da sauran makamai, abin da ya tauye wa al'ummar ƙasar musulmi da dama damar bukukuwan sallar azumi kamar takwarorinsu na wasu ƙasashen duniya. A titunan babban birnin ƙasar Khartoum a fili take babu wannan magana ta dakatar da buɗe wuta da ɓangarorin biyu suka ayyana. Rahotanni daga birnin na cewa bisa ga dukkan alamu mayaƙan ƙungiyar 'yan karta kwanan na RSF suke da iko da yawancin babban birnin. Har zuwa yanzu dai rundunar sojin Sudan ɗin na cewa babu wani batu na sasantawa yayin da rikicin ya laƙume rayukan sama da mutum 400 da jikkata da dama. Dubban fararen hula sun tsere daga Khartoum ɗin. Halin da ake ciki kuma na buƙatar taimako na ƙara taɓarɓarewa a ƙasar baki ɗaya. A Khartoum ɗin akwai miliyoyin mutane da suka rasa na yi a gidajensu. Hatta ƙungiyar Tarayyar Turai ma na cewa tana shirin duba yadda za ta kwashe al'ummar ƙasashenta. Amurka kuwa ta ce bata yanke shawara ba kan ko za ta kwashe jami'an diflomasiyyarta. Ta yi kira ga Amurkawan da ke cikin ƙasar su yi duk yadda za su iya kada rikicin ya ritsa da su kafin a kai ga dakatar da buɗe wuta, a duba yadda za a iya kwashe su idan ta kama.
A gaida Annur Muhammad Annur da rahoton da ya haɗa mana. To madalla, waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC. To a Najeriya kuwa, a yayin da ya rage saura ƙasa da kwanaki 40 shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati ta gaba, ya fara ban kwana da jama'a a ƙasar, har ma ya nemi su yafe masa duk wasu kurakurai da ya aikata a tsawon lokacin mulkinsa na shekara 8. Shugaban ya buƙaci a yafe masa ne a jawabin da ya yi lokacin da wasu mashahuran mazauna babban birnin tarayya Abuja suka kai masa ziyarar gaisuwar sallah a fadar gwamnatin ƙasar jiya Juma'a, ƙarƙashin jagorancin ministan babban birnin Muhammad Musa Bello. Ƙarƙashin wato kakakin shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed dalilin shugaban ƙasar na neman wannan afuwar.
Shi ɗan adam ne, ajizi ne, bai cika ba 100%. Shi irin wannan mulki da nauyi da zaka ɗauka na jama'a miliyoyi, dole in an kyautata wa wasu da dama, wasu ƙalilan za su ji ba daɗi. Ko ya ka yi, akwai wanda za ka yi abu da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa kuma bai ji daɗi ba. To irin su yake duba ya ce to su ɗin ma da aka yi abin da ba su so, to yana ba su haƙuri, yana neman afuwa a gare su.
To, 'yan Najeriya da dama suna ganin wannan mulki na shugaba Muhammadu Buhari in ya ciza baya hurawa, har abin ya kai ga mutane da dama sun harzuka ainin ganin cewar al'amarin ya jefa su cikin kunci da damuwa har ma da karaya ta arziki da dai sauransu.
Wato mutane sukan yi kuskure, sukan danganta irin mulki da ya a baya na soja kaifi ɗaya wanda babu wani doka ko tsarin mulki da ya mar iyaka. Wannan kuma dole a duba cewa tsari ne na demokradiyya, kuma ita kanta iko na gudanar da ƙasar ba shi kaɗai a matsayinsa na shugaban ƙasa ya mallake shi ba. Akwai huruminsa, akwai hurumin majalisar ƙasa, akwai hurumi na ɓangaren shari'a. Saboda haka zama ake yi kamar zaman murhu tsakanin waɗannan ɓangarori daban-daban. Akwai abin da ko ya so ya yi ba zai iya idan ya yi za a ce ya keta tsarin mulki. Saboda haka ya yi iyayensa, ya yi daidai gwargwado, kuma in ma ba a yaba yanzu ba, insha Allah zuwa gaba nan jama'a za su gani, za su yaba.
To kuma akwai waɗanda duk da wannan neman yafiya da shugaban ƙasa ke yi, su fa suna da ra'ayin ba za su yafe ba.
Afuwa ya nema, kuma yana ganin cewa 'yan Najeriya waɗanda suke da kyakkyawar manufa da kuma fahimtar matsaloli na mulki za su duba su ga cewa abubuwan nan duk da aka yi su ba a yi su don cin zarafi ko a wulaƙanta mutane ko kuma a wahalar da su ba. To a yi haƙuri. Fatansa shine waɗanda suka yi fushin ma za su haƙura su ce sun yafe.
Shi ma a tsawon mulkinsa na shekaru 8 ɗin nan an yi ta sukar gwamnatinsa da yi masa baƙaƙen maganganu da gegece kai har ma da zagi. Shin zai yafe shi ma ga ire-iren waɗannan 'yan Najeriya?
Ya wannan ba ma sai an faɗa ba, shugaban Muhammadu Buhari ai ba shi da riko. A yanzu haka da nake magana, shugaban Muhammadu Buhari bai taɓa sa an kama ɗan jarida ƙwaya ɗaya an kulle shi a kurkuku ba. Da abun nan da ake ta yi, bai taɓa cewa ɗan siyasa da kaza da ya ci abu kaza a kai na aje a sa shi a kurkuku ba. Kuma a baya an ga ana yin wayannan abubuwa. Ai wannan ba yafiya da ta wuce wannan.
To ko shi yasa yake cewar idan har ya ji an dame shi da hayaniya zai iya komawa jamhuriyar Nijar da zama?
A'a, kai ku sai ka ce baka san irin barkwanci da irin ban dariya na shugaban Muhammadu Buhari ba. Ai Najeriya ita ce gida.
To ana tsammanin zai riƙa sa ido akan kowane minista ko wanda ya ba aiki cewar shin yana gudanar da aikin nan ko kuwa da gyara ya gyara.
Ana sa ido. Demokuraɗiyya ɗin nan akwai ƙa'idoji da ta ajiye. Dole ka bi ta, dole ka yi haƙuri. Shi ya kansa ya sha faɗa. Za ka ga cewa mutum gashi an kama shi ya ɗebi dukiyar jama'a. Sanda yana mulkin soja, kama ka zai ya kulle ka a kurkuku sai ka amayar da abin da ka ɗiba. Ya ce amma yanzu ana.